Mai kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Kamar dai kullum, za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar, a inda sojojin mulkin jamhuriyar Nijar suka cika wato watanni 3 cif da wato hamɓarar da shugabancin wato shugaba Muhammadu Bazoum, a inda suka hamɓarar da gwamnatinsa a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Jamhuriyar Nijar dai tana fuskantar wato matsin tattalin arziki daga ƙungiyoyi daga faɗin duniya, kama daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO da UEMOA da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU da ma ƙungiyoyin wato ƙasashen Afirka wato AU. Nijar dai ta rasa wato taimakon da take samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wato gwamnatin Amurka. Hakan ya jefa mutane cikin tsananin talauci da kuma babu da fatara da kuma rashin magunguna a asibiti. Amma kuma hakan bai sa sojan da ke jagorantar jamhuriyar Nijar ya yadda makamansa ba, ya zo ya rungumi wato zaman lafiya wajen samun maslaha da daidaito wajen dawo da shugaba Muhammadu Bazoum kan karagar mulkinsa. Ƙungiyoyin nan dai sun yi iƙirarin cewa muddin idan har Nijar tana so ta dinga samun waɗannan tallafi daga faɗin duniya da ma cire mata takunkumai, dole sai ta dawo da hamɓararren shugaban ƙasar bisa karagar mulkinsa, wato shugaba Muhammadu Bazoum. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa a yau jamhuriyar Nijar ta cika wato watanni 3 cif da hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Za mu kawo muku wato tattaunawa ta musamman da ambasada wato Abubakar Cika kan halin da jamhuriyar Nijar ke ciki tun bayan da gwamnatin sojoji suka hamɓarar da shugabancin shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za mu kawo muku wato hira ta musamman da ambasada Abubakar Cika kan halin da jamhuriyar ke ciki tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar. Yau 26 ga watan Oktoba na shekarar 2023, watanni 3 kenan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyyar da ke ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bazoum. Lamarin da ya sa ƙungiyar ECOWAS da kuma UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumai da dama. Sannan kuma yanzu haka dai wannan lamari ya jefa al'ummar ƙasar a cikin hali na ƙunci saboda rashin kuɗi da kuma rashin kayayyakin masarufi. Wato ambasada Abubakar Cika ya zanta da wato wakilinmu kan halin da Nijar ta tsinci kanta tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. A cikin dai hirar da za mu kawo muku da wakili ya haɗa mana, za ku ji mu da cewa ya bayyana yadda yake kallon wannan rikici da kuma halin da Nijar ke ciki saboda wannan juyin mulkin, kamar yadda za ku saurara.
Abu ne wanda ya san duk wani wanda ya san yanayin gwamnati take. Watannin nan 3 da an kai, wato ba abin da ya kama ƙasar Nijar in ba masifa ba. Don duk abin da ka sani na rayuwa, wallahi yanzu ga ma irin halin da ake cikin Najeriya bisa ga Nijar. Sannan kuma babu wai tunanin wai gyara ga wannan abin, saboda ka diba ka gani kwanaki kashi 40% na budget ɗinsu dole sun haka ce, saboda duk duka international donation ne aka basu, to yau babu su. Shin faɗa min ya za a yi a samu galaba to?
Bayan faruwar wannan lamari, ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da ƙasashe makota sun yi yunƙuri na ganin cewa an kare demokaradiyya, amma watanni 3 ana nan gidan jiya, me ya faru?
Abin da ka faruwa, bisa gaskiya, amfani da ƙarfi ba shi yiwuwa ga irin haka, saboda ainihi waɗanda ya san za su yi asarar rayuwarsu su sun kai yawa, saboda abu ne in an ci ma kadangaren bakin tulu ne wannan sojan ya koma. Don haka gara a fashi ainihin jiki magayi, don su 'yan ƙasar su za su hito su mai bore. Ina faɗa ma dole wannan soja ya ji kayakin nan in yana son zama lahiya ƙasa ta kuma yana son ƙasa ta ci gaba.
Ta ita daga cikin irin wannan yanayi na ko a nake.
Akwai hanyoyi da dama da za a iya dawo da tsarin demokradiyya watakila a ƙasa ba sai an yi amfani da ƙarfin soji ba. A ganin ka, waccan barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi na yin amfani da ƙarfin soji ta taimaka watakila domin ƙara jagoran lamurra ko kyautatawa ta yi?
Ai wato wannan yunkuri da an ka yi ne za a yi amfani da ƙarfi. In bancin da ya zan tsarin mulkin Najeriya baya za a yi Najeriya ta kai sojojin ta ko mu ɗin soji ba shi yiwuwa a tsarin mulkin Najeriya ba tare da National Assembly sun ba da dama ba. To in bancin haka nan, da yanzu ni na tabbatar ma cewa ya ta gama aiki.
To da yake ba a yi ba, kamar baya ga amfani da ƙarfin soji ba wata hanyar da za a iya amfani da ita a samar da maslaha?
A hanya duk ta kai sanction, duk ƙasar da an samu takunkumi duniyar nan, shi waɗannan shugabanni ko sun so ko ba so ba, sun san sun sa mutanen su cikin wani ukubi. In dai suna son ƙasar su da jama'a su, su yi yadda international community sun kai. Ba shi yiwa manyan ƙasashe na duniya, ai irin Najeriya ce ga za a yi irin Nijar, mutanen Nijar ko shugabannin Nijar su ɗora wai cewa a'a, zaman kamar wa da ƙane ne.
To amma a zahiri ana iya cewa yau kusan wata ɗaya cur ba wata alama daga Najeriya a wannan batu a matsayinta na jagora na ƙungiyar ECOWAS.
Misali Najeriya Yanzu shi kai ne shi wannan shugaban shi kowa sanin halin da ya sa ƙasa ta. Ya zo ya iske shugaba Tinubu ya bi wasu alfarmomi da alƙawula ai mai shi kai ne wannan in yana son sulhu ai sai ya aiko special delegate a zo a ga shugaba Tinubu. Yana gan shi sai ya biɗi mafita game da ya san shi kai ne mafita gare shi. A ga abin da Najeriya ka iya mai saboda ƙasa a samu zama lafiya kuma a samu ci.
Eh to amma anya akwai wata ƙofa mai kamar da haka da ke bayar da damar ganawa tsakanin tawagarsa da Najeriya?
A ƙwarai da gaske, ai duk harkar duniya abin da Hausa aka cewa in an tauna a busa. Babu wanda ya zan bai kure, ya yi kure, ya zo ya biɗi mi an mu gyara sai ya saurari shugabannin ECOWAS.
Idan aka lura da yadda kusan ana iya cewa alaka ta tsinke tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasashen nan na yammacin Afirka, za a ci gaba da rungume hannu ne ba abin da za a iya yi kawai sai dai a ƙyale jama'a cikin wannan lamari?
Alaƙa ba ta ɓaci ba tsakanin al'umman Nijar da ECOWAS. In akwai wanda ya kawo ta, babu kamar wannan soja. Duk shugaban da ya zan kana shugabanci ƙasa ka sa ta cikin wani hali da ko kakaniki, to wallahi ga mulkin nan.
To ambassador Alhaji Abubakar Cika, muna godiya sosai.
Wakili kenan da ya zanta da Ambasada Abubakar Cika kenan kan halin da Nijar ta tsinci kanta kenan tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Yau 26 ga watan Oktoba na shekarar 2023 shine ya daidai da watanni 3 cif da lokacin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar wato 26 ga watan Yunin shekarar 2023. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.